Jita jita shirme ne, jita jita zance ne, wa gaskiyar ta zai gane.
Wallahi mutum ma in ya duba rake sai ya kamata ya ji tsoron Allah. Ka san
Amma an ce ai da taki ake. Siga ake masa taki.
A kai da Allah, zancen mutane ne. Wannan ai ni'ima ce daga aljanna. Hurul aini ne suke zuwa duniya su shuka mana mu dinga tsinka mana sha.
Na ma muna gama shan raken nan. Mu zagaya bayan gari nan mu tsinci 100,000.
Ai kuwa da kakar mu ta yanke saka, da babu mu babu talauci, mun yi hannun riga.
A gada sai mu yi rawa daidai kenan. Ka ɗau 50, ni na ɗau 50.
A ya kai taɓa ganin an yi haka. Ai billahi lazi ₦5,000 zan baka. Ni kuma ɗauki ₦95,000 tunda ni ne gaba da kai.
Babu da kanwa na kawo?
Kan wa kawo. Kai billahi lazi la ilaha illa in kai wasa ₦5 ma ba zan ƙara maka ba wallahi, kuma ka rasa kuɗin wallahi in ga abin da za ka yi.
Kai wallahi baka isa ba. Duk abin da saboda ka rena min hankali ka ce za ka ɗau 95,000 ka ban 5,000.
To ai abin da kai faɗa sai da an magana ka riƙa cewa aure aure aure, kai auren nan fa da kai abuna da labari fa, auren bashi ka je kai ko kuɗin nan auren nan da kai ajalan ka biya fa ba lakadan ba jikan baba duduwa ka aura ba ne haka kyau mutane wani gorin aure matar ka fa har yanzu ba.
Wallahi baka isa ba, kai ka ce wai za ka ɗau 90,000 da wani abu, ni ka ɗau 5,000 ka ban, wallahi baka isa ba.
To dan girman Allah ka kwata, ai ka kwaci kuɗin ka kwata.
To shikenan.
Zagi. Shin wai ni a yanzu wani irin yanayi ake ciki ne ne? Talakawa fa ana cikin halin ƙaƙanikayi. Ya kamata a ce gwamnati ta san abin yi. Ana hugurzuwa fa.
Wato ranka ya daɗe, ai ku ne kusa da wa'annan manyan, kuma kullum kuna gaya musu amma ba su aiki da abin da kuke gaya musu.
Allah taimake ka. Ai yanzu irin halin da ake ciki, wato talaka ma gaba ɗaya ya tafi yana neman halak da haram, musamman ma haram ɗin ko ta yashi dai ta zo.
Ai kai bulaliya baka sani, duk mutum da ruwa ci shi kana miƙa mata takobi kama zai fito.
Wallahi kai baka kai zan ga kai yanda za Wallahi naira ba zan ƙara maka ba wallahi.
Kai baka isa ba. Kai baka isa ba wallahi.
Mu dai
Akan me?
Kai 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 kai, ku saurara kaji.
Ranka
Ku saurara.
A nan? Nan gidan caca ne?
Gaba da gaba fa ranka ya na sha gaban sa nace zan baka 5,000 Kafin mu zo na.
Me ya faru?
Ranka ya daɗe, wai wannan saboda ya fi ni baki, ya fi ni surutu. Kawai dan mun tsinci 100,000 ya ce wai 5,000 zai ɗauka ya bani, akan me?
To du karanka ne kama?
Iye? 100,000? A ina aka taɓa yin haka?
Alhamdulillah, saboda na ni babba ne a kansa, amma ba na tsayi ba, na shekaru.
Kai ne babba ko? To a nan wurin kuma mu ne manya, ku ne ƙanana. Ina kuɗin suke?
In ko da kuɗi ma ni ƙarami ne.
Kwarai kuwa. Ko kuma yanzu bulaliya idira akan.
Na danne su suna ƙasa na. Suna ƙasa na danne su.
Kaga. Ba hauka za ku yi mana ba. A je a kama su a sassama masu yadda ya kamata. Idan suka ci duka, to za su shiga cikin hankalinsu sai a yi magana da su ta natsuwa.
Ina zuwa ranka ya daɗe. Wallahi ba daɗe. Wallahi
Duk za ka yi.
Digiri ya kawo su ya zo ya maida su ìyàwó ilé, bàbá kule. Ya sa ya zama mata kule, ba atamfa, babu amala, babu ganda, babu mama, ba komi. Dama kai ne yana jira.
Amma ina ta sallama, ina ta sallama, ke baki ji ni ba sai faman surutu kike kaman aku. Kin ma kasa ansa sallama tawa.
Bai sai amsa ba. Mai gari, bai sai amsa ba. Eh? Kwana biyu yanzu, kwana uku, kullum karya karya za ka kawo atamfa, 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 babu atamfa, atamfa guda huɗu nake so, babu guda huɗu, babu atamfa, babu kuɗi, babu komi. Eh? Ƙawata zai yi bikin dansi, za mu sa anko, ba kuɗi, ba atamfa, ba komi.
To yi haƙuri. Wannan karan in Allah ya yarda zan cika maki alƙawarinki. Tsuntsu ne daga sama gasasshe Allah ya ba mu.
Eh? Tsuntsu daga sama. A sai za mu shige sai namu.
Ai ka ji irinta. In dai haka riga aka ce mutum bai san Hausa ba to wawa ne shi.
Wawa menene ne kana shi mutum si shi ne mai gari?
Abin da nake nufi wato kina ji? Ba wai tsuntsu wai a ce nama ne ya faɗo, a'a ba wannan nake nufi ba. Karin magana ce tamu ta Hausawa, baki gane ba ne. Yaron nan ne Alola ɗan wajen Malam Mati da shi da abokinsa ɗan Ma'azu suka tsinci kuɗi naira 100,000.
Ina kuɗin yake?
Ai ka ji ki kuma. Ke iya shegen ki kenan, son kuɗi na tsiya sai ka ce ki sata.
Mai gari ba kyawu. Mai gari ba kyawu. Mai gari ba kyawu. Yaushe ne ya yi maka sata ne?
A'a, ke ba cewa ne kin mun sata ba. Kash, karin magana ce ta Bahaushe. A ce mutum yana da son kuɗi kamar jimina. Mutum yana da son kuɗi kamar ya sata. Ana faɗa ne ba wai an ce mutum ya yi sata ba ne.
Jimina.
A hankali za ki gane karin magana ta Bahaushe. Kin gane?
Eh.
To wannan kenan. Ba wani abu. Ke dai ki jira ki gani.
Kudi ya zo mai gari.
Kuɗi, ba yaushe.
Eh.
Lare.
Na'am mai gida.
Da fatan da kin gama abinci don yunwa nake ji.
Abinci kuma mai gida? Ka san fa ka fita ka bar gidan nan babu ko ƙwaya gero mai gida.
To wannan da ke daka nawa yi?
Aikatau ne na makota mai gida, nake so in kammala su sallame ni in dan samu abin da zan sai abinci.
To yanzu kenan ni ba ai ba.
To mai gida kwana 3 fa ina ciyar da kaina, ruwan sha ma fa sai na fita na samo mai gida.
To. Kin san dai ina da hali dai dole a gidan nan ana ci a sha. Kuma sai kiya gan wannan magana? To kwantar da hankalinki. In Allah da saura kiris a samu wani dunkuli daga wajen mai gari.
Dunkuli ka ce zakka aka fitar mai gida.
A'a, Lare ba zakka bace. Kuɗi ne aka tsinta aka kawo mai gari, to kuma duk a gabana na ga yadda aka yi, saboda haka ina sa rai in dai an kasa kuɗin nan sai na samu rabona a ciki.
Sa rai da ci mai kayan wa. Yanzu tsintar kuɗi ma aka yi ka saka burinka haka mai gida akai?
Kwarai kuwa, ai na san dole in an raba sai an bani rabona.
To mai gida su waye ma suka tsinci kuɗin kuma a ina aka tsinta?
Yawwa, yaran nan ne da Alolo da ɗan gidan Mati ɗan Ma'azu su suka tsinci kuɗin suka kawo.
Lalle iska na wahalce da mai kayan kara, wa'annan shashashan yara suka ce sun tsinci kuɗi kuka saka buri, ai wallahi tun wuri ku cire ranku akai.
Yaran da suka yi faɗa akan kuɗin kuma a gabana aka yi, da zaki ji wannan. To bari na fuskanci abin da ke nufi, hassada kike mun. Saboda an samu kuɗi kina ga kamar in an samu ba za ki samu ba, to bari ki ji. Idan aka raba kuɗin nan ko kwandala ba zan baki kan ma ki sare a ciki. Tunda na fuskanci abin naki akwai hassada hassada a ciki. Muna sa rai za mu samu kuɗi kuma kina mun hassada. Ina buta in shiga ban ɗaki. Tana ciki.
Jita-jita zancen banza, jita-jita zancen ƙarya.
Lallai mai gida.
Yaɗa jita-jita ga al'umma ba za ya haifi ɗa da idanu ba.
Lallai iska na wahalce da mai kayan kara. Daga ji an yi tsintuwa kawai ka saka buri gaba ɗaya a kai. To Allah ya kyauta.
Dakata malam. Ina za ka ɗauki bulala da sauri za ka fice alhali baka sallama matan gidanka ba?
Haba Atine, me yasa yake min haka ne dan Allah? Ni fa a garin nan fa kowa tsoro na yake yi. Amma ki har zari min ido ke kina nuna ni da ɗan yatsa.
Wane ne aje ni a gidan nan in ba kai ba? Kuma ci na da sha na duk a ƙarƙashin ka suke. Ko ko ni ma zane ni za ka yi da bulalan kamar yadda kake zane maza a fadanka. Ka ga kwana 3 kenan ina baka bashin kuɗi.
To albishirinki. To yau idan na dawo bayan bashin da zan biya ki ma har wani abu zan ƙara miki akai. Mai gari ya mana alƙawari zai ɗan sallame mu.
Allah mai gida?
Allah kuwa.
Ta samu kenan? Ba ni labari mana.
Mai gari zai sallame mu. Ki sha kurminki, komai zai saisaita. Shi yasa nake sauri in koma fada.
Allah sarki, ai da ka mun bayani da ba zan tare maka hanya ba. Yau ma ni da kaina zan ranta ma cefanen. Kuma ni da kaina zan je kasuwan zan siyo mana karfashin zan mana farfesu mu sha mu sha daɗi.
Allah sarki ta wajena. Na gode, Allah saka miki alkhairi, Allah bar soyayyar nan. Kawo ta nan, kawo ta nan. Yan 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 yan. Sai na dawo.
To a da lafiya.
Yawwa. To ranka ya daɗe, duk irin wannan abu in aka tsaya aka yi nazari za Eh.
Wai ni dakata.
Shin Bulaliya bai san cewa na fito ba ne ba? Shi baya aiki da hankali ne. Ya kawo yaran nan a yi maganan nan ta ƙare.
Ranka ya daɗe, ai na je na same shi har ƙofar gida. Za ka gan shi. Na ce kana neman sa, yanzu a gan shi.
Amma magana 100,000 ai ba nan take ba fa.
Ranka ya daɗe.
Ba ƙananan kuɗi ba ne ba.
Ranka ya daɗe, ni ma nan da ka ganni dako nake yi. A zo kuɗin nan in an samu masu shi to a ba mu la'ada.
Ranka daɗe, ni a shawara ta batun ma ciki ya bata taso ba. Kuɗin nan naka ne, a ƙasar ka aka samu. Kai ne shugaban ƙasar nan, kowa gaba ɗaya ƙarƙashin ka muke. Domin kuɗin nan naka ne, ba wani ciki da za a yi.
Ku tsaya don Allah, kar ku rikita na, kar ku ruɗa ni. Kai, ita dukiya in ta yi kuka sai wurin mai ita.
Eh, haka ne.
Saboda haka wane ne shugaba da a wurin nan ne?
Kai ne.
To kuma kuɗi a gansu ainawa ne.
Haka ne.
Kuɗin ma a ɗan fifita maku dai abin da za ku dan ji daɗi kuma. Yanzu a ba su to ka gayan waye gaji arziki cikin su?
Babu.
Daga wanda ya gaji kuɗin cizo sai wanda ya gaji kwarkwata a cikin su. To kuma shikenan sai a ce za su riƙe arziki.
Kai ka jawo mana wannan abun. Sai da tun a can da mun sulhunta.
Kai ka jawo. Ku zauna nan, ku zauna nan.
Mun sulhunta ne.
Zauna.
Da mun sulhunta da kai tun a can ka yadda tun da abun nan duk bige ne ma.
Allah taimake ka.
To ku shiru.
Ga sunan, ranka ya daɗe.
Ku sulhunta a tsakani, ai ba a taba bayan Allah. Yanzu na ga sun yi lilis, za mu yi magana da ku ta natsuwa yanzu ai ko?
A nitsa nake wallahi, ranka ya
Na gode, dama kai ka zo da hauka. Na ce ma kai shiru za mu yi magana, ba hauka za ka yi mana ba, amma ka
Ko watan 7 yanzu bai kai ni nutsuwa ba.
Ina kuɗi?
Kuɗi. Ka ba da kuɗi. Dan Ma'azu.
Ranka ya daɗe, kuɗi suna wurinsa.
Kai.
Bulaliya, sun da kuka yaran nan.
Sun da kuɗi ya da kuwa.
Ranka ya daɗe, ko dai shadda ce mu iya dukan da za a yi mana kenan. Maganar gaskiya ita ce, ranka ya daɗe, muna zaune da ni da ɗan Ma'azu kamar yadda muka saba a dandali. Muna majalisa da shi, wallahi ranka ya daɗe, yau ce ta yau kawai sai muke santin talauci. Muna santin talauci sai ɗan Mu'azu ya ce ina ma a ce mu tsinci ₦100,000. Sai na ce alhamdulillahi idan aka tsinta, saboda na fi shi yawan bukatu. Sai na duba na ce to zan ba shi 5,000. Shi ne fa abin da ya jawo abin nan. Kar ka daɗa, kar ka raɗe, ranka daɗe. Tun a can da ya yarda da 5,000 ɗin nan ma da an wuce wannan gun. Amma yanzu gashi ya jawo mana mun ci duka, mu ba dabbobi, amma ranka daɗe mun sha duka akan abin da babu su. Kuɗi dai babu, hira ce kawai. Kuma kaga nan gaba ai haihuwar mai haihuwar fara haihuwar horon mai jego ce, ranka daɗe, ba za mu ƙara ma irin wannan hirar ba.
Bulala. Ranka ya daɗe, ransa ma ya Kawo nan, kawo nan, kawo nan, ransa ya ɓaci.
Ku raka min su. Mutanen banza, mutanen wofi. Kurin muna cikin natsuwa ku jawo mana rashin natsuwa. Muna cikin rufin asirinmu ku nemi tayar mana da hankali ba gaira babu dalili.
Kafirta sai yan uwa su yaɗa ta, hankali ya binne ta.
Yanzu ni duk babban abin da ya fi damuna.
Eh, ranka daɗe.
Ba maganan ka bace ba Ka sani ne?
Ranka ya daɗe.
Dole ka bari in gama dole.
Ranka ya daɗe, kai fa ka jawo wannan matsala.
Dole ka bari in gama magana.
Ranka ya daɗe, kana kallon dai bulala ta ko? Kai ka jawo matsalar nan, ranka ya daɗe.
Sun wartsake sun gudu.
Ni yanzu duk abin da ya fi damuna.
Ranka ya daɗe.
Me zan ce wa
Kai dai haƙuri, ranka ya daɗe, guduwa suka yi.
mai ɗaki? Me zan gaya wa mai ɗaki?
Ranka daɗe.
Na sa ta karɓo kuɗi, wallahi tallahi an yi buƙata.
Lalle da kai ka ja mana wannan abu.
Ta yi can ɗin kuma ku je bayana za ka yi. Ku yi can, ku yi can, ku yi can.
Ni ina ruwana. Ni ina ruwana.
A'a, can duk abin da za ku yi.
Ranka daɗe, nawa za a yi masa?
Wa?
Nawa za a yi masa?
Sarkin noma, sarkin noma, sarkin noma, sarkin noma. Ana ta bugawa ne? Ya.
Ya aikin?
To ya noma, ana ta bugawa?
Noma alhamdulillah.
Haka ne, ai haka ya fi a san mutum a san sana'arsa.
Babban zagi kenan. Ƙwaran ma ni an san aiki na. Kai kuma yanzu ina ka nufa?
Gaskiya ne. To duk ba wannan ba, ni yanzu daga kasuwa nake, an kawo dabbobi. Saboda haka shine zo in gaya maka dan kar a zaɓa masu kyan, ka je da wuri ka zaɓi wacce kake so.
Ikon Allah, wannan zamanin an zabura mutane. Kullum yanzu a cikin neman kuɗi muke, kuma sannan kuɗin sun ƙi samuwa.
Kai dai ka bari kawai, ai talaka yana cikin wani hali, rayuwa duk ta yi tsada, an gaya maka. Duk an ba an burkice wallahi.
Wannan abu haka yake, ni babban bakin ciki na wannan ɓangaren siyasan nan kullum jiya yau.
Hau, ai ita wani zancen siyasa, kaga babu wutar lantarki, Babu ruwan sha, ilimi ya taɓarɓare, hanyoyi sun lalace, babu magunguna asibiti. Kai, abubuwa duk sun bi sun rikice in gaya maka gaba ɗaya. Kawai abin da ya kamata mu yi sai addu'a kawai.
Kai ma ka faɗa. Don wanzu wannan hali da muke ciki babu wani abu za mu dinga fama da shi illa addu'a. Domin wannan hali da muke cikinsa sai dai addu'a kawai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Am kaga zaka je dai, ni na gaya maka zan koma kasuwa yanzu.
To shikenan, sauka lafiya. In na tayi da kayayyaki na da wuri zan bulla. Na je na dan samu. Je dan samu dan siyo su. Saboda lokacin yanzu.
Wallahi, wallahi mai gari ya shigo gidan nan sai na ci buru bansa. Ya maida ni wannan Bause. Ya ce zai kawo atamfa, ya ce zai kawo komai kariya.
Ita jita jita shirme ne, jita jita zance ne, wa gaskiyar ta zai gane, in wani ku ya ne ba za a sake kalla ba.
A'a, menene? Ka shigo ka zo ka yi zo nan ka yi tagume kamar kayan wanki, menene ya faru?
Ita jita jita shirme ne, jita jita zance ne,
Ki yi haƙuri. Zan baki, ban samu kuɗi ba ne ba a yanzu.
gane in wani ku ya
A'a, eh? Ka ba su kuɗi dai su kayan dinki, jibi ni biki fa. Yaushe ne ya kai wa telo ya dinka? Babu. Wallahi in ba ka ba su kuɗi ba, sai kama akuya da rago ya kai kasuwa ya siya.
Ki yi haƙuri, tunda na ce da ke zan baki kuɗin nan, duk inda zan je in shiga in fito in samo rance in baki kuɗin nan zan baki.
Kariya ne de zai sayar da daba, zai sayar da akuya da rago.
Ni ke ƙarya? Subhanallahi. Wai me yake damun ki ne iya Musa? So kike ki sabauta ni?
Eh? Sabata, eh, sabata shi zai yi, ka zama yaro keremi. Idan ya siya da akuya ya siya tafa ya dinka ya yi kyau, in ya fara rawa mai gari mata mai gari, za ka ji daɗi mana.
A'a, ni fa ba haka nake nufi ba. Kar ki taɓa min dabba ko ɗaya. Duk inda zan nemo rancen kuɗi zan shiga in fita. Zan zo in baki.
Eh? Bai yarda ba fa, kwata-kwata bai yarda ba. Jibi ni biki fa. Eh? Idan ba ka ba su kuɗi ba zai dawo akuya da daba ya kai kasuwa ne, gaskiya.
Iya Musa, iya Musa, kina ina ne?
A'a, menene kina ina? Ina ya tafi gani ga gasi kuma yana tambaya ina yake.
Ki ji da kyau. Kar ki taɓa min dabba, kar ki kama min dabba. Idan kika ƙi, kika kama min dabba, kin san baba na Ilori?
Kana nufin baba nan wa?
To zai ji ki, kai ba ma jin ki zai yi ba ma, zai ganki ido da ido. Sai ku je can ku ci gaba da cin kulele da kafa da alale da amala.
Ya gansi mana ba babansi ba ne a, babansi ne mana. Zai siyar. Zai siyar, in ya siyar zai je ya dinka atamfa, ya sa riga, ya yi rawa ma, ba, eh? Ya yi ijoyoyo. Wallahi mai gari zai siyar da rago.
Wallahi kar ki taɓa min dabba.
A'a.
Kai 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 kai. Altine? Me kika dafa a gidan nan na ji gaba ɗaya ya tunnuƙe da ƙamshi?
Fefe soup na mana.
Farfesu, farfesu me?
Na kifi.
Amma Altine da gangancin tsiya kike. Ana cikin wannan yanayin na tashin hankali amma har ki ɓata lokaci kina wani farfesun kifi?
Ban gane da ganganci nake ba, ba mu yi magana da kai ba?
Eh fa gaskiyar ki fa. Mun na yi alƙawari cewa zan kawo wani abu ko? To wallahi in gaya miki Altine sai dai in ce ki haƙuri da abin da zan ce miki ta leƙo ta koma ne.
Ban gane ta leko ta koma ba.
Alƙawarin da mai gari ya mana kawai wani abu ne ya bullo na jita-jita. Kuma jita-jita kin san shirme ne in ba a tabbatar da abu ba.
Ai ko wallahi tallahi jita jitan sai dai ƙare a kanku. Don ni wallahi sai ka biya ni kuɗi na.
Biya ki kuɗin ki.
Wallahi sai ka biya ni.
Haba Altine, kin san mun saba da irin wannan. Kin san ni da ke mun yi wani abu ma fiye da wannan. Don haka ki zo mu je daga ciki za mu ɗan sasanta na sani.
Wallahi babu wani daɗin bakin da zaka mun, wallahi sai ka biya ni kuɗi na.
Altine, Altine. Ki zo mu je daga ciki, zo mu je. Yawwa, ai.
Jita jita zancen banza, jita jita zancen ƙarya. Yaɗa jita jita ga al'umma ba za ya haifi ɗa da idanu ba.
Aikin banza aikin wofi, ashe ma ba kuɗin ba ne. Duk suka bi suka wahal da mutane.
Da na saka ne da me zai kai ni ma?
An dawo?
Na dawo ba nauyi. Ashe yaran nan su dan Ma'azu duk ƙarya ma suke, ba ma kuɗin ba ne. Duk na sa dai da kuɗin nan.
A to mai gida, ba na gaya muku ba sa rai da ci shi yake kayan waya za a yi ba ku ɗau buri ku saka a kuɗin tsintuwa da ba naku ba.
Kin kusan kuɗin ba dole mu sa rai ba, kuɗi ne ma masu tsokar gaske.
Na lallai ashe zuciyarku ta mutu. To yanzu dai ya muke ciki, ba mu da sauran garin tuwo a gidan nan.
Ai kaji, ai kaji. Bari in je shagon Malam Mudi. In ce inda ɗan gari ya ɗan sake bani, in na samu gaba ɗaya sai in haɗa in bashi. Saboda haka kafin na dawo ki tsaye da sanwa. Tsaye da sanwa Larai. Bari in je. Tsaye da sanwa. Aikin banza aikin wofi. Da duk ko Allah mu ma kun san kuɗin nan ba samu za a yi ba shi.
Mai gida kenan. Ai dama na gaya maka iska tana wahalshe da mai kayan kara. Kuma sa rai da ci yana kayan wani har da cika buri. Na gaya muku kuɗin nan shiririta ne. Har kana ba za ka bani ba, gashi kai ma baka samo komai ba. Sai bakar wahala da aka je aka sha.
Wato Malam Mati.
Ina jin ka.
Wato abin nan yana ɗaure min kai. Shin wai duniyan nan ina za ta kai mu ne, ina za ta da mu? Kaga na farko, rashin gaskiya, rashin amana, cin mutunci ya yi yawa a cikinmu. To me yasa haka ne?
Mudi, ina mai tabbatar maka yau da iyayenmu za su dawo duniya su ga abin da yake gudana a doron duniya, ina mai tabbatar maka wallahi da gudu za su koma kabarinsu.
Wato Malam Mati.
Ina jin ka.
Uwa uba ma. Wallahi mugayen halayenmu su suka jefa mu a wannan halin da muke ciki, kuma yana mafita. To kaga na farko yanzu kaga babu kuɗi. Idan ma kuɗin suka samu, to wallahi babu albarka, sai ka rasa inda suka yi.
To ai abin da nake so ka gane a yanzu fa halin da muke ciki, ruwa ya riga ya sha kanmu, ba mu da wata mafita illa addu'a. Addu'a kuma ita ce mu koma ga Allah mai ta istighfari da hailala, ita ce mafitan mu kawai yanzu.
Wallahi gaskiya ka.
To
gaskiya ke faɗa wallahi.
Ne kawai.
Wai dan Ma'azu, kana da labarin ku kashe-kashen da ake a cikin garin nan?
Kashe-kashe a yanzu ya zama ruwan dare.
To amma gwamnati tana ganin irin wannan kashe-kashen da ake ba za ta ɗauki mataki. To in haka ne, menene amfanin gwamnati, me amfanin shugabanci da mai garin garin nan? Kashe-kashen fa ya wuce duk yanda kake tunani. Wallahi jiya da na fita ina gaya maka da ƙyar na dawo gida, da ƙyar na dawo.
Allah.
Wallahi.
Alolo. Wallahi na sani, shi yasa ni al'amuran ma ba sa ɗaga min hankali. Wasu lokutan sai ka ga wai saboda wani shugaba zai zo duk abu a shiga hakkin mutane, a hana mutane wucewa, a hana mutane neman abincinsu. Wannan wulakancin da mi kama sai ka ce dabbobi ake mulka. Yanzu idan aka zo aka ɗauko misali mai ciki ko za ta haihu.
Madala, soka lafiya, soka lafiya, soka lafiya. Ka gan shi nan duk irinsu ne, shi ya fi wannan, ya fi kowa munafurci da kake ganin sa. Wannan irinsu da kake gani ko aljanna zaka shiga sai sun leƙa sun gani hawa na ɗaya ne ko hawa na biyu.
To ai shi yasa ni na ce idan jifa ya wuce kanka, ka rufa kanka asiri ya faɗa kan uban kowa.
To ni abin da nake gani, na niyya da zan je in gaya wa mai gari, domin wannan fa abu ne da za a sa ido a ce a yi shiru ba, domin idan ka zuba ido wannan abin nan gaba baka yi saka fito ƙofar gida, wallahi baka yi saka fito ba. Ina gaya maka wannan abu.
Kai fa ba ruwanka, ba ruwanka, duk abin da za a yi aje a yi. In jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa.
Ba abin, alhamdulillah. Ni yanzu ba ka san me zan yi? Ina tunanin ƙarasawa za mu yi gida, dan nan gaba ma ina tunanin nan ɗin ma ba za mu samu hanyar wucewa ba. Mu je gidan su ɗan Funtuwa, saboda ka san akwai raguwar ƙara'i tsakaninmu da shi. Mu je.
To shikenan, mu je.
Uban daba, labari ya ishe ni yanzu yanzu ne ya same ni cewa ana nan ana wa 'yan uwanmu illa. Yanzu haka za mu gani da ranmu da lafiyarmu, muna ji muna gani, muna da kuma dama a hannunmu. Kawai sai a dinga kashe mana 'yan uwanmu, an sare musu kayuka, an gurgunta wasu, an talauta wasu, sun kashe wasu, haka za a yi. Alhalin kuma duk ga 'yan uwansu nan muna tare da su a nan, suna dariyarsa, suna warkata musu, suna sayan gidaje, suna sayan motoci. Ya mu kuma a nakasta mu, a lalata mana rayuwa. Idan mun isa shege muke. Shin haka za mu zauna mu zuba ido ana ganin a lalata 'yan uwanmu? Ye, me amfanin ku? Me amfanin wayewar ku? Me amfanin ƙarfin ku? Ga ku da dama, ga ku da kowane irin abu. Wallahi ba za mu bari ba.
Saboda haka wajibi ne, labari ya zo min sun mana illa fiye da yadda ba ku zato. Don haka mu ma da suke nan ba za mu bari ba. Hey!
Bala.
Na'am, uban daba.
Farkon farawa ma za mu rabe na nan. Za mu yi kiliyarin ɗinsu.
Shi ne zance.
Kuma dukiyarsa ta zama tamu.
Haka ne, e ganimar a kawo min sai mu zo mu raba ta bacin kun gama, sai da ganima ce a daddatsa ba kowa. Hey!
Kai. Sai mun kawo magani mamma.
Uban daba. Yaya kuna ji da cire kayuwa, kuna ji da cire hannu, kuna ji da nakasawa, kuma ku tsaya ɗiban ganima? Ai ku tattaro ku kawo min, ni sai in tsaya sai in gama raba kowa in ware mata tasa, kuma ganimar da zan ware maka uban daba ba karama bace. Sai uban daba.
Janwai.
Ya aka yi mai gida?
Buhunan makaman nan suna nan?
Makamai suna nan, kwamen muke jira ka bamu.
Watan shan jini ya kama.
Kalas. A sha.
Sai dai ka tanadi buhunhunan wuri.
Ya, an tanada. Akwai hannaroci da balalin. Duk ba za a rasa ba. Kayan buguwa ba? Yanzu zan muku oda mota mota ku sai kun sha shi kun bugu nak.
Mu fasa.
Ku fasa. Kar ku fasa. Ku fasa.
Jita jita zancen banza, jita jita zancen ƙarya.
Kai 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 kai, mai gida, subhanallah.
Uwar gida.
Me ke faruwa haka na ka ɗauko wannan sharɓeɓiyar wuka kana ta wasa ta?
To ai uwar gida kamawa ta yi. In ban da abinki ai ruwa baya tsami banza. Ba ki da labarin arna suna can garuruwansu suna ta kashe mana jama'a? To na me anan ba za mu ɗauki doka a hannunmu ba mu ma?
A'a mai gida, ba a haka. Allah ya tsine ma dukkan wanda yake tada husuma a cikin al'umma. Da haka ina so ka yi haƙuri, kar ka ɗauki doka da hannunka saboda kai ba hukuma ba ne.
Wa'azi yanzu dai zaki min kenan. To wannan wa'azin naki ni ba zan ɗauke shi ba. In kuma kina so na ji wannan wa'azin to ko ɗauko miki duro ne?
A'a, ni ban ce maka ba.
To saboda haka ki min shiru, tafiya za mu yi sai mun je mun yi musu fata-fata.
A'a mai gida, ba a jihadi cikin jahilci. Wannan ba jihadi ba ne. Wannan ɗaga hankalin musulmai za ku yi da al'umma.
Ni ne jahilin kenan.
A'a, ni ban ce maka jahili ba mai gida.
To na fuskanci daidai ba za ki gane ba. Mu tafiya za mu yi kawai, ki mana addu'a. Addu'a ki kawai yanzu muke bukata.
Allah ya kiyaye.
Yawwa, amin saboda annabi.
Ita jita jita shirme ne, jita jita zance ne, wa gaskiyar ta zai gane.
Wato Malam Mati, ka san abin da yake faruwa ko yanzu a garin nan?
Game da me fa?
Wallahi jita-jita ce take yawo cewa wai matasa za su faɗa ƙabilu a garin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A wannan halin da muke ciki na bala'i, muna halin kaka na kayi, ake so a jefa mu a cikin yaƙi. To ina mai tabbatar maka fita ma sai ta gagare mu.
To in dai wallahi ba a ɗau wani ƙwaƙwaran mataki ba akan wannan jita-jitar har aka sake, to wallahi za a yi mummunan asarar rayuka da ta dukiyoyi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya shirye su.
To Allah ya sauke.
Amin ya rabbal alamin.
Zancen ƙarya yaɗa jita jita ga al'umma ba za ya haifi ɗa da idanu ba.
Kaka kawai ni ya
Ya Musa, menene ya faru?
Ah, zai tafi ne.
Ina?
Zai tafi garin si. Eh, mai gari bai ke ji ba ne a cikin gari ana ta kasa bere be zai tafi gida o.
Jinan ke, waye gaya miki?
Ha, abu ya bi duka gari ana ta fada mai gari ke bai ki ji ba ne ya.
Ki kwantar da hankalinki. Babu wani abin da zai faru a nan, ba wani zance na yaƙi. Magana ce ta fito daga bakin mutanen banza, kuma magana banza ce. Babu wani abin da zai faru a cikin garin nan ni ban sani ba, ni ne mai gari fa. Ko me za a yi dole sai na sani. Ki kwantar da hankalinki. Ba wani abin da zai faru.
Mai gari bai zai iya zauna ba fa, da Allah da Annabi ka samu mota ka kai shi tesa, a kai shi garin sai da kun o, eh, a zo a kasa mutum a nan gari a nan kauye, bai zai iya ba fa.
Kinga, da Allah Ki bar wannan magana. Babu wani abin da za a yi a cikin garin da na wani tashin hankali. Kina ji na da kyau?
Ah, Wọ́n tún bù mí.
Ya Musa. Da Allah ki bari. Jimana. Ni ne mai gari, ba wani abin da za a yi ana. Eh? Kuma yanzu idan ma ana kashe, to nan za a zo a kashe ki ne nan?
Ah, za ka kai zai mana.
Gidana?
Eh, mana.
A nan a cikin cikin gidana?
Ah.
Ki bari.
Za ka Mai gari, ka kai su gidansu da Allah.
Ba gaskiya bane ba. Yanzu je mana. Zan fita yanzu in shirya, zan cire wannan rigar, zan yi rawani na, in koma in je in zauna. Zan sanya abinci ko waɗanda suka shigo da wannan ma maganganu. To ai ni ban san ta ba. Wanda ya kawo waɗannan maganganun ma zan nemo shi, ko wane ne shi. Sai na nuna masa iyakarsa.
Ah, mai gari bai zai iya ba.
Jita jita jita.
Abin da za a yi.
Haka haka. Mai gari zai tafi.
Ya Musa.
Zai tafi.
Ni na ga ba za ki je ko ina ba. Eh? Haba do Allah.
Koya to ne ba za a sake kalla ba. In ka jiyo ta kafirta, sai yan uwa su yaɗa ta, hankali ya binne ta ko ba.